Harajin Sarki kashi na uku. Kamar yadda suka saba, yamma ba su samu wata karɓa a gurin Ruƙayya ba. Haka suka gaggaisa a daddafe suka sanar da ita abin da yake tafe da su. Ta yi musu biris ba tare da ta ce komai ba, har sai da Jadda ta tashi ta fice, sannan Sama ta matsa gabanta cikin tsananin tausayin kanta da irin mugun fushin da mahaifiyarta take yi da ita akan ta bi tafarkin da ta amince shine tafarkin gaskiya. Kama kafar mom ɗinta ta yi ta ce, "Idan zan riƙa yin komai babu albarkar ki mom, ba zan taɓa ganin daidai a rayuwata ba. Na roƙe ki ki daina fushi da ni, ki rayu da ni kamar yadda kika rayu da mahaifina. Me yasa kika yarda da shi, kika so shi kuma kika zauna a ƙasansa matsayin mata har kuka samar da ni? Me yasa ni zaki kasa yafe min kuskuren da na aikata miki zamanin ƙuruciya?" Ture ta ta yi cikin hargowar bala'i ta ce, "Karki kuma zuwa inda nake Ruth, matuƙar baki koma bin addinin da nake bi ba, matuƙar baki koma addinin gargajiya ba, to babu ni babu ke har abada. Me yasa kowa ɗiyansa na gadansa amma ke kina bin tafarkin son zuciya? Me kike samu a musulunci? Shi ma abi ɗinki me ya samu cikinsa banda mutuwa babu kwarjini?" Miƙewa Sama ta yi cikin tsananin zafin zuciya, idanunta na zub da hawaye ta ce, "Ko za ki daina amsa sunan mahaifiyata, ba zan taɓa yin shirka ba, ba kuma zan taɓa bin addinin gargajiya ba." Tana faɗan haka a fusace Ruka'a ta biyo ta ta ce, "Eh, na ji ma daga yau Ruth kar ki sake zuwa inda nake, kuma kar ki kuma kallo na a matsayin uwar da ta haife ki. Kuma a wannan tafiyar da zaki Rabat, zaki haɗu da ƙaddara da za ta addabi rayuwarki. Sai kin rayu cikin rashin yanci a matsayin mai iko, sai kin gwammace kin rayu a yanda nake so da ki rayu a yanda kika zaɓa." Sai dai basu kula ta ba, domin sun fuskanci Ruka'a kullum ƙara dulmiya take yi. Haka suka shiga motarsa suka nufi gida. Babu abin da yake cin zuciyar Sama kamar sunan Ruth da mahaifiyarta take kiranta da shi. Ko da suka je gidan ba ta da wata walwala, duk sanda ta kasaice kalaman mahaifiyarta na dawo mata. Tun da take da man bata taɓa ma rayuwarta kyakkyawan fata ba. Idan ta tuna wannan abin sai kuka ya ƙwace mata. Haka za ta tattoshe bakinta don kada kakarta mai santa ta jiyo ta. Haka a daddafa ta waye gari. Juyi ta yi ta yi a gadon, tunani da dama suna zuwar mata. Wasu suna ce mata ta haƙura da wannan tafiyar, bakin da mahaifiyarta ta yi wannan tafiya ta mai girma ne. Wata kuma tana faɗa mata kar ta soma, komai yana faruwa ne cikin rubutun Allah. Idan Allah bai hukunta mata abin da mom ta furta ba, ba zai same ta ba, domin ba zunubi za ta aikata ba. Wayewar garin ta zo mata da wani yanayi na sanyin jiki da mutuwar gaɓoɓi. Tunda ta yi sallah take zaune saman sallaya, bata san me take yi ba, addu'a ko kuma zaman banza. Karfe 5:45 na safe, wayarta ta fara rurin neman agaji. Miƙewa ta yi cike da zulumi. Ta sani mutum ɗaya ne mai kiranta yanzu, domin kuwa shine suke da alkawari da shi. Shi ɗin ne kuwa. Ta danna accept. Ya ce, "Ina ƙofar gidanku, jirginmu zai tashi 6:30 ne Samha." Amsa masa ta yi da to yallaɓai. Ba wani ɓatawa kanta lokaci ta yi ba, ta shiga ta gargajiya, ta gyara gashinta, ta yafa mayafinta a kafaɗarta, ta ɗauki jakarta da trolley bag ɗinta, ta fito ta iska Girani zaune bisa zallaya, ta rusuna a gabanta, ta dafa kanta tare da sanya mata albarka ba tare da ta yi furuci ba. Ta haɗe hannunta alamar fatan alkhairi, ta miƙe ta fito janye da trolley bag. Can nesa da farfajiyar gidan nasu ta hangi motar Dr. Junaid yake ciki. Ta ƙarasa, ya fito ya buɗe mata motar ta shiga, shi kuma ya ja trolley ya sa a boot, ya ja motar suka tafi. Suna tafi suna yar hirarsu har suka je filin jirgin. Babu jan lokaci jirgin su ya ɗaga zuwa Rabat. Zuciyar Sama cike da zillumin da ta kasa sanin dalilinsa. 8:30 suka sauka, motar asibitinsa ta zo ta ɗauke su. Haɗuwa da tsaruwar asibitin shine ya fi komai ɗaukar hankalinta. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali lokacin da shugaban asibitin ya miƙo mata hannu suka yi musabaha tare da nuna farin cikin sa da samun ƙwararriya kuma jajirtacciyar ma'aikaciya irinta, wadda ta sadaukar da rayuwarta da lokacinta don rayuwar al'umma. Da wannan suka rankaya suka isa katafaren ofis ɗin nata. Ta kalli ofis ɗin, ta kuma kallonsa, ta ƙara kallonsa. A ranta ta ce, "Barakallah." File files ta gani da ga ma'ajiyarsu, ya kawo mata gabanta, ya zara guda ɗaya ya mayar da shi gurin da ya ɗebo waɗancan. Ya zauna yana mata bayanin komai dalla-dalla, duk ta gane me yake cewa. Abin da take son sani, me dalilin zara wancan files ɗin? Me shi ya mutu ne ko kuwa akwai wani bayani ne na musamman a kansa? Tambayar da ta yi wa zuciyarta kenan.
Tana kallon sashen da files ɗin yake. Dr. Razin ya ne ya fahimci inda hankalinta ya karkata. Ya koma ya ɗauko files ɗin ya ce, "Kullum zuciyata tana inda aka kange ta da zuwa, Dr. Samha. Wannan files ɗin ba na kowa bane face na wani babban mutum a garin nan wanda yake da matuƙar daraja. Shi wannan mutumin ya kasance yana fama da wani irin ciwo bauɗaɗɗe kuma ɓoyayye. Yana ɓoye ciwonsa a cikin izzarsa, yana bayyana ƙarfinsa a cikin rauninsa. Sai dai kuma abin kullum ƙara tuntura yake yi. Wannan mutumin mai daraja ya kasance lamba ɗaya a babban masarautar nan ta Zirkan, wato mai martaba Sarki Rashid Ibn Fayyad Al-Zirkan." Ɗagowa ta yi da sauri, ƙirjinta na bugawa, ta ce, "Sultan Rashid Ibn Fayyad Al-Zirkan?" Jinjina kai yayi ya ce, "Ko kina da labarin matsalar sani?" Girgiza kai ta ce, "Ban san komai game da duk wani abu da ya shafi Rabat da ƙasar Almalik ta Zarkan ba. Ni mutum ce mai son bincike akan tarihin masarautu da abin da ya shafi masu madafin iko. Shin zan iya samun ƙarin sani a wajen kayan labai?" Numfasawa yayi ya ce, "Ok, ki ba a hankali za ki san komai, Samha." Da wannan ya fice bayan ya maida fayil ɗin gurin da ya ɗauko shi. Cike da rashin kuzari ta fara duba tirin files ɗin da ke gabanta. Kowace damuwa dai irin wacce ta baro a Fes ce. Babu wata sabuwa. Kwantar da kanta ta yi bisa kujerar ta ce, "Ya Allah." Lamshi manyan idanunta ta yi ta ci gaba da juya bisa kujerar. Sabon gurin aikin, sabon bincike, sabon labari. Tabbas zuciyarta ta kwaɗaita ta son sanin wani abu game da wannan fayil ɗin da aka ce mata na Sultan Rashid ne. Za ta so sanin me abin da yake damunsa, wanda yake ɓoye shi a cikin ikonsa, yake lulluɓewa a rauninsa da isarsa. Tabbas sai ta san me wannan. Da wannan ta tashi ta yi wa ƙofar ofis ɗin nata ki, ta zagaya inda fayil ɗin yake. Ta kai hannu ta ɗauko shi ta koma bisa kujera ta zauna. Ruhin tana gargaɗin ta buɗe wannan fayil, zuciyar tana umartar ta da buɗewa. Haka ta yi ƙarfin halin yarda da shawarar zuciyarta ta buɗe fayil ɗin. Ta kuwa zabara ta miƙe da sauri ganin wani irin jan haske ya fita daga jikin takardar farko da ke bisa fayil ɗin. Take ta ji wani murya tana cewa da ita, "Barka da shigowa masarautar Zirkan, ƙarƙashin mulkin Sultan Rashid Ibn Fayyad Al-Zirkan. Tun da kika buɗe wannan kundi, dole sai kin kai kanki gare shi. Ya ke wannan ƙwararriyar likita mai karambani. Kar ki yi tambaya, ki tafi kai tsaye. Masarautar Zirkan tana Hamar Dubu maso gabashin Maroko, inda rana ke zafi, kuma iska ke kaɗawa da ƙura mai ɗauke da danƙo na turare. Masarautar ta samo asali daga zuriyar Idrisawa, amma yanzu ana mulke da ita da sabon sarki wanda ya fito daga reshen zuciyar da aka manta da ita shekaru aru-aru. Ƙasar Al-Malik ta Zirkan tana tsakiyar birnin Amzir. Ta cika da marmara, fitilun zinariya da fale-falen Andalusian blue tiles. A cikin fadar akwai zauren manyan baƙi inda ake wa mutane jawabi, gidan sarki inda iyalansa ke rayuwa, fadar harem wurin matan sarki da 'ya'yan sarauta. Ya ke wannan ƙwararriyar likita, ki yi sani wannan bayani ina miki shine don haska miki hanya tunkarar shafin ƙaddarar da kika buɗo da hannunki. Dole za ki je fadar Zirkan, ki haɗu da ƙaddarori masu kyau da marasa kyau. Tunda kika buɗe wannan kundin ƙaddara, kin shirya. Shu kamar ɗaukewar ruwan sama ta ji wannan muryar mai aman sauti irin na sadaukai ta ɗauke. Zuciyarta ta ci gaba da yi mata lugudan daka da ta fara tun farkon buɗe fayil ɗin. Jikinta na wata irin rawa ta wanda ya haɗu da bazata ta rashin tsammani tare da juyewar kai da tunani a lokaci guda. Kamar wacce aka jona wa shock aka cire, ta iya jan jikinta daga ta ɗaga hannunta cike da firgici ta rufe wannan fayil, ta kai hannu ta ɗauke shi a ɗan ƙarfafe ta nufi inda yake ajiye tun farko ta ɗura shi ta koma ta zauna bisa kujerarta. Ta yi tsiyi cike da zulumi. Fargaba da tashin hankalin wannan abu da aka sanar da ita daga buɗe fayil. Ta kasa taɓuka komai, duk lakar jikinta ta tsinke. Haka ta yi na a wannan ofis, hatta patient ɗinta yau gani take musu na wanda yake buƙatar a gan shi shi ma. Fahimtar inda ta cika takurawa gangar jikinta, wani ciwon zai iya ratsa garkuwarta ya sabbaba mata kai juriyarta ƙasa, ya sa ta miƙewa daidai lokacin da agogon ke buga 4:15. Ƙofar ta buɗe tana shirin fitowa aka turo ƙofar. Ta yi baya da sauri, jikinta na ɗaukar wata irin rawa saboda shigar idanunta cikin na wani ƙasaitaccen mutum mai fuskar mazan fama wanda yake sanye da kaya irin na mafarauta, fuskar sa ɗaure tamar kamar tasowar hadari.
Ta ratse ta bashi hanya ya shiga yana ƙara ofis ɗin kallo. Tsaf ya sauke idanunsa akan Samha da yanayin mutumin ya firgita ta, amma ta dake don nuna jarumtarta. Takowa ya yi a sannu a hankali ya iso gabanta ya ce, "Gaisuwa da fatan alkhairi ya ke wannan ƙwararriyar likita. Tabbas ɗazu muna zaman fada, Sultan ya ganki cikin idanunsa. Saƙo ya zo masa kamar yadda ya zo masa. An tabbatar masa warakarsa na hannunki kamar yadda ke ma duk ƙasar Maroko. Shi kaɗai ne za ki samu sakamakon bincikenki a tattare da shi. Ya umarta da na taho da ke Amzir yanzu domin ki bashi maganin matsalarsa." Ja ta yi da baya da sauri, wannan mutumin ya yi murmushi mai nuna izza, ya shafa gashin bakinsa ya ce, "Suna na Yadam, babban hadimin Sultan Rashid. Muna buƙatar ki, tabbas muna buƙatar ki, sannan za mu ninka miki albashinki." Janyewa ta yi, wasu siraran hawaye na shirin zubo mata ta yi saurin tarewa. A gun ta kuka mai rauni ne, ba ta son sakar rauninta ga kowa. Da wannan ta ce, Zan nemi izini a wajen shugabannina." Jinjina mata kai yayi, ta kuwa fice da sauri ya bi bayanta. Ofis ɗin da Tarazin suka shiga, yana ganin ta ya miƙe, idanunsa ya yi ja, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Me yasa kike da taurin kai da rashin bin umarni? Sai da na ce miki kar ki buɗe wannan kundin bayanai, amma sai da kika buɗe. Mai zan iya yi miki, Samha? Banda abin yi a gare ki, hatsarin da ke tattare da wannan fayil yasa ban haɗa miki da shi ba. Ke kuma kika ga hakan bai yi miki ba, tabbas kin yi ganganci, kin yi kuskure." Rikicewa ta yi da kalaman Dr. Razin ta ce, "Wallahi ban yi tsammanin akwai wani ɓoyayyen duhu cikin wannan fayil ba. Na ɗauka shi ma normal rashin lafiya ce, don Allah ya labai." Daga mata hannu yayi yana kallon fuskar Yadam da ke kallon agogon hannunsa ya ce, "Lokacin ki ya ƙare likita, Sultan bai san jira." Kallon Dr. Razin ta yi, ta yi ƙasa da kanta, hawaye ya shirin zubo mata ta ce, "Dama haka aiki a babban asibitin ƙasa yake, rayuwa da rashin 'yanci, rashin zaɓi da rashin makoma. In dai haka ne yallaɓai, na haƙura da aikin gaba ɗaya, zan cire takardar barin aiki." Murmushi Yadam yayi ya ce, "Idan kika yi hakan za mu ji daɗi kuma za mu gasgata kin san aikinki. Dama aiki biyu a lokaci guda ba zai yiwu gare ki ba." Kallon Yadam ta yi, ta kuma kallon Razin. Cike da sallamawa ta juya ta fita da sauri. Yadam ya riƙo hannunta ya nufi wata mota ya buɗe ya sanya ta a ciki ya shiga. Yana shirin tada motar da Tarazin ya iso ɗauke da wannan fayil ya ɗora mata a cinya. Ta ɗago suka haɗa idanu, ya ɗaga mata hannu cike da tausayi. Wannan aikin mai wahala da ta ɗauko wa kanta. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.